Ƙawata, kin san dalilin da yasa na kira ki?
A'a.
Dalilin da yasa na kira ki, kin san duk wata magana ta wata sirri tsakanina da ku babu waɗanda nake samu nake gaya mawa illa daga ke sai Hannatu.
Gaskiya ne.
Dalilin haka ba wani abu ba ne illa duk wata magana tawa da nake gaya muku ban taɓa jin ta a bakin wani ba. Shi yasa.
Ai duk mutumin da ya baka sirri a rayuwa, ina tunanin dan ya yarda da kai ne. Kuma ya san zaka riƙe mishi sirrin shi ka zaka riƙe mishi amana. Kuma ba daidai ba ne mutum ya baka sirrin shi ka je ka tona a waje. Cin amana ne.
Gaskiya ne. Kin san wace magana ce nake so mu yi da ke?
A'a.
Kin ga tunda Umma ta hana ni wanda nake so in aura, ta hana ni farin cikin raina, wato Sa'idu. Kawai sai nake ganin cewa na yanke hukunci. Kawai in fita in gudu in shiga duniya kowa ma ya rasa.
Gaskiya ba daidai ba ne. Ki gudu ki bar gida. Akan wani ɗa namiji za ki gudu ki bar gida. To bari in gaya miki. Bin umarnin iyaye yana da matuƙar amfani ga dukkan ɗa na gari. Saboda tun da mahaifiyarki ta nuna ba ta son auren shi, ki yi haƙuri, ki auri wanda kake so. Domin kika yi mata biyayya, ke ma Allah sai ya baki abin da kike nema. Barikin nan ba daɗi ne da ita ba, mafi yawa yawancin su waɗanda suke yi ma ƙaddarar su ce a haka. Ke ki ci sa kanki a cikin wannan halin? Kar ki soma.
Zan bi maganar tata insha Allah. Allah ya sa ka shefa alkhairi.
To na gode. Allah ya sa shi. Na gode.
Ikon Allah, wannan kwanciya ba. Khadija. Wani irin daɗi ne ka sa kwanon abinci a gaba kana kuka?
Kowa yana biɗar jin daɗi amma ko baya yin alheri.
Tun da kika ɗauko abincin nan, kin sa shi a gaba ke sai fama abinci. Kin sani ba abin da yake ɗaga min hankali a rayuwata ta duniya, in ga kina kumbura kumatun nan. Ke kin san tsakanin ɗa da mahaifi kuwa? Menene matsalar ki?
Arziki da talauci duk na Allah ne. Me yasa zaki ɗaura karan tsana akan Sa'idu? Kika hana ni auren sa.
In ban da abinki Khadija. Duk namijin da zai iya riƙe ki a gidan aure, daga zuwa zance ake gane shi. Zancen nan da yake zuwa babu ko sisi, ba na rabu ba na maganin sauro. Aka zo aka tattara aka kukuta haka za a yi abin nan. Kama wurin da za a yi biki a je a ɗan ragashe jama'ar annabi su san kin yi aure ya gagara. Kuma sannan ki ce wannan za a abin arziki, wallahi bari in gaya miki. Ita juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane.
Amma me yasa saboda bai kama ibin santa ba zaki ce ya zo ya karɓi kayansa an fasa bikin?
Kuruci dangin hauka in ji Bahaushe, ya ce kowa ya wuce ki a zo mai barka. Khadija, ya kamata ki yi tunani ki duba ki gani. Tun da mahaifinki ya faɗi ya mutu, daga danginsa na birni zuwa na ƙauye, wa ya taɓa takowa ya zo ya kula mu ballantana ya taimaka mana da wani abu. Khadija, kin fi so yadda muka taho a wuyace, mu gama mu mutu a wuyace? A dan adam yana son canji.
Wato ni ba na son shiga wanda nake so.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki ba da kai bori ya hau. Ki auri Alhaji Kamilu inda zaki je ke ki huta mu ma mu huta Khadija. Dan Allah dan Annabi ki taimaka wa kanki. Ba mijinki ba ne, ba zai iya riƙe ki ba. Ballantana ni ma ya riƙe.
Ya kamata kawai ki yi min, amma ni ina son Sa'idu. Arziki da talauci duk na Allah ne, yanzu shi ma sai ki ga Sa'idun Allah ya azurta shi.
To addu'a ɗaya zan miki. Allah ya yaye miki sansa. Allah ya shiga tsakaninki da shi. Ni na fi so ki so Alhaji Kamilu. Mutumin nan ya zo da zundume miyan motar nan. Khadija, kuɗin nan miƙo su yake ta yi. Ki haƙura ki aure shi, ki rabu da wannan yaron don girman Allah. Ke ba fa abin da za ki yi a duniya ki burge ni in ba ki auri Alhaji Kamilu ba. Ki wannan yaron. In kuma ba haka ba zan ƙyale ki. Tattara ki in baro duniya ke ki je. Babu hannuna a cikin al'amarin ki.
Ya
Kana da wanda ya fi uwa ne? Uwarka za ta taɓa so ta saka a cikin masifa? Abin da kaza ta yi ta taka ɗanta wallahi baki ba ne don so ne. Ba zan so in ganki kina cikin wahala ba Khadija. Yanda muka taho a jigata ba zan so mu gama rayuwar mu a haka ba.
Ke ma mai kwaɗayi.
Ki yi haƙuri don Allah, kin ji ƴata ta kaina? Daga ni sai ke muka rage mu biyu nan. Kaman hawaye. Babu wanda yake kula mu ya taimake mu idan kika auri bawan Allah nan.
Wani ma zai zo jikin mu shi ma mu samu lada, ko ba haka ba? Ya haƙuri, kin ga Kadina? Yawwa, aka kin ga Kadina.
Wata kwaɗayi,
Ke da kun ruwa? To ke
duniya labari, duniya alkhairi.
A'a, na'am.
Baba, ai wajen ki za ni.
To mu koma inuwa.
To ko hanyar baba. Ai can za ni gidan naki.
Eh wallahi. To ai ni ka san sammako gare ni.
Ni ma ai abin da ya bani mamaki na ga duk zafin nama na nan ina Allah Allah in je in tarar da ki, ashe hake kin fito.
Eh. Wallahi. Na fito zan je in karɓa, ka san mutanen.
Allah san gaskiya ne baba.
Wallahi.
Ai kin san an ce kyan alƙawari cikawa baba.
Eh wallahi.
Ga su.
Ɗaya, bari in ƙirga shari'a kuɗi. Ɗaya, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. A'a, ka cika alƙawari.
Kin san babu an ce na ji daɗi shine gari ba na saba wuya ta kashe ni ba. Tunda na sha zubin nan na yi na gani kuma na ga alfanunsa. Kin ga wancan kwasan na daɗa haɓaka harkar kasuwanci na. Kin ga ga wannan kuma shi ma daɗa haɓakawa zan.
To,
To sai dai baba wasu abokaina ne musu tallan wannan dashin. Kuma har sun nuna kwaɗayinsu da sha'awarsu su ma za su shiga. Na ce to na san dai mutum 10 aka sa a ciki. Ban sani ba ko akwai raran da wani zai samu daman da zai iya shiga?
an ciki kuma sai dai na gaba in za a yi wannan an riga an gama an zo ƙarshe. Na gaba in za a yi sai a gaya musu, amma kuma ka san su ka yarda da su ba su da rigima.
A'a ba su da matsala.
Kar su bar ni cikin wahala su baka cikin wahala, domin wahala mu duka za mu sha. In aka karɓi zubi aka gudu kuma wace kenan?
Baba insha Allah wannan ba za ta faru.
To shi kenan, idan an gama wannan za a yi wani, to sai ka gaggaya musu sai su zo. Amma ba za a fara ba su ɗaukan ba sai waɗanda aka yadda da su su za a fara ba ɗauka. Ka a zuba a ba su ɗauka su kama hanya su gudu su bar mu cikin wahala ba.
Baba wannan ba za ta faru ba insha Allah saboda akwai wanda ma in dai azama ne na ƙoƙarin su ga sun kai kuɗin dashi, akwai wanda duk na ga a wajen sa ma ni na koyi harkar dashen nan da nake. Suna da azama kuma ba za su yi wasa da dukiyan jama'a ba. Tunda ke ma baba ai ba naki ba ne.
Alhamdulillah.
Ba kuma ya samun shi ba zai neme ka ka ƙaru ba, ba kuma kai ɗan ka samu ka ƙi neman sa shi ya ƙaru ba. To mu na kowa ne.
Wallahi tallahi. To an gode Allah, an gode Allah.
Yawwa. To na gaya sai dai yanzu in gaya musu sai dai a sabon kafawa kenan.
Wannan dai, wannan ai an kusa an zo ƙarshe.
To shi kenan baba.
Alhamdulillah.
Na gode baba. Na gode baba. Sai kin dawo.
To sai na dawo.
Yawwa ni ma zan biya ne can ina wani ban bashi zan je.
To ni ma kuma karɓar za ni.
Amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida.
A balle ma ba zan kashe ɗan masu gidan nan.
Ni ma ba na fatan haka ya faru. Sai dai an ce tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa.
Idan mata ta ma miji laifi, shi ma ta dukuna ta bashi haƙuri ba gajiyawa ba ne.
To, Malama Ummi me kika shirya mana dangane da harkar shirye-shiryen bikin nan namu?
Na ji Hajiya ta ce za a kira malama ta sallah akan batun tunasarwa akan zamantakewan aure.
Alhamdulillah, ai ni an zo daidai da inda nake so.
Allah.
A to, abu ne wanda aka ce za a kira malamai su yi bayani akan harkar zamantakewar aure. Zo mu zauna zo mu saɓa, mata ta bi mijinta sau da ƙafa, shi ma miji ya kyautata wa matarsa. Ai shi ne zaman aure. Yau idan kin min laifi ni kika kwantar da kanki sai ki ce haba darling yi haƙuri da mare da cewa ni kuma sai in yi haƙuri. Ni ma in na yi miki laifi zan ce haba baby na yi haƙuri. Ai ba duk gazawa ba ne. Ku samu wada.
Ba gajiya ba ne.
Ai ina jin nan ne gizo ba maki santi.
Ko?
Haba baby na. To Allah tabbatar mana da alheri.
Amin amin.
Allah you baby. I like you baby. I recommend you.
Ba mu gama magana ba kin taso za ki tafi. Sai ka ce wadda ake korai ki?
Wallahi ina sauri ne saboda shirye-shiryen auren nan da za a yi, kuma ina so in biya wurin tela da na bata ɗinki na. Ina so na je na karɓa saboda na ga lokacin tashin ta ya kusa.
To shikenan ba damuwa, zan zo gida mu karasa magana, amma ba zan baki ki tafi titi ke kaɗai ba, kin san ki amarya ce mai jiran gado.
To ko?
Dole sai ana baki kulawa tun yanzu.
Allah?
Allah mu.
Amarsiya za a yi. To dole a fita a nemo kuma.
Kin san harkar kasuwa? Idan ka tsaya sai a zo a wuce ka. Kuma kwastoma su zo sai su ga kwana biyu wanda nake ɗan kai musu gurasar ba su ganni ba, wasu kuma sun samu shiga wajen.
Haka ne mai gida.
Ba a san raina ba. Ba hali ne, kin san dole ka ɗan fita waɗanda suka zo suka ɗan taya ka murna, ka ɗan musu godiya da sauransu. Ko ba haka ba amarya?
Haka ne mai gida.
Yauwa, don haka ki sha kurumin ki.
Mai gida kada ka jima. Ka san anguwan nan ba sabuwa na da ita ba, ba kamar can ba ne ba fa.
Gaskiya ne.
In ka je dan Allah ka ɗan dawo da wuri. Ban daɗe dawo.
Kar ki damu. Ba dai maganar ki baki saba da mutane ba ne.
Haka ne.
Amarya sarkin farin jini wajen mutanen unguwa, musamman ma yara.
Allah mai.
Ai yara nan wata rana sai kin ce musu ku ɗan bani waje mai gida na ya zama.
Allah.
Ba sai ne miki rantsuwa amarya, ke ba kin je yayyanki da sun aure da ƴan uwanki kin gani.
Wannan haka ne mai gida.
To za ki saba da kowa. Ai sai ki ɗauki wajen sama da watanni 4 duk yara dai kowa ta sai ya ce bari in je gidan amarya. Ai zaman lafiya ya fi komi.
Tabbas mai gida.
Kuma musamman yaro ga ana ɗan bashi cingan, musamman ga irin cincin ɗin nan na amarci na ga duk da raguwarsa har yanzu.
Haka ne mai gida.
Kin gani ai kina ba su to zuwa ba za su yi ta tururuwa za a yi ta miki.
Haka ne, Allah da ya bar mu tare abin da nake fata ke.
Amin amin amarya ta, me kike so siyo miki ta?
Abin da Allah idan kana da shi. Idan ko ba ka da shi, ka bar shi, ni kai nake so ba wani abu.
Ko me kike gani? Daga gare ni. Ba wani magana ina kwana. Wannan yarinya ina takaici da Allah ya sa ta zama matata ce.
Duka kuma Alhaji, duka to ai sai jaki.
In ya taurin kai ba, amma in bai taurin kai ba za a dakar ba. Kuma kina mun magana kina kwan gaba kwan baya. Yanzu ke tabbatar mun da cewa ke ke zuga ta.
To ai kowa ya hau motar kwaɗayi, dole ya sauka a tashar wulaƙanci Alhaji.
Ni yanzu a ce a gidana ba ni da ikon da za a yi min abin da nake so sai abin da ya kankanu yarinya take so.
Ka yi haƙuri Alhaji, in Allah ya yarda zan mata faɗa. In Allah ya yarda zan mata faɗa. Makamancin abin da ta maka yanzu ba zai sake faruwa ba. Ka yi haƙuri.
To ta faru ta ƙare.
Kuran mai dami ɗaya sata.
To ta zamanta a gida in dai aure ne ni da ita na haƙura.
A'a.
Ai wannan na riga na faɗa.
Ka yi haƙuri.
Ki jira kuma kiran alƙali. Domin sai na kai ku kotu duk abin da na kashe kafin aure yarinyar nan zuwa abin da ta ci min a gida sai kun biya ni.
Alƙali kuma Alhaji. To mai tsuntsun sama ya ci bare ɗan jeho mun. Ina gudan yake ballanta na romansa a dauri kashi ko a bata igiya. Idan ka kai mu wurin alƙali menene riba ka a ciki? Nawa za ka samu? Mu dai ka ga mu da yanda muke sinkin fakitin makaɗin zindir. Ta ina za a samu wani abu ya fito?
Ni a wajena akwai riba ko da ba ku da kuɗin da za ku biya ni a matse ku ko yaya ne ku ɗan ɗigar da mai ko yaya yake ni na buƙata ta ina gaya ma.
Ka yi haƙuri Alhaji, za a yi mata magana. Ka yi haƙuri. Yaya za ki mana falfala haka? Yaya za ki fara mana da gari? Shi zaman aure na bari na bari. In ya ce in kika ƙi a dole ya dake ki. To yanzu idan ya kai mu kotu uwa ki za mu sayar mu je mu biya ta. Kina ji ban Allah nan ba kotu zai kai mu.
Mai kwaɗayi, ke ma mai kwaɗayi, shi ma mai kwaɗayi, wancan mai kwaɗayi, duka kuna kwaɗayi, cikin motar kwaɗayi.
Wallahi ƙawa tuntun nake so in zo in ga gida, to aikace aikace Umma kin ga ba ta nan, dinni nake wani abu. Sai yau Allah ya sa na zo. Wallahi na ga gida, gida yayi kyau, Allah ya sanya alkhairi.
Ni ya
Ni dai abin da zan gaya miki ƙawata, kar ki biye zigar mutane kamar yadda baki dubi matsayinsa ba kika aure shi, to dan Allah ku zauna lafiya. Yi na yi bari na bari. Ku zauna lafiya dan ba abin da yafi zaman lafiya daɗi ƙawata.
Insha Allahu za mu zauna lafiya, ba wani abu da zai faru.
Yawwa ƙawata.
Kuma mu ma muna tama ki da addu'a. Ya Ubangiji ke ma Allah ya kawo miki miji na gari.
Amin ƙawata, amin amin, nagode, ni zan koma.
To shi ke har za ki tafi?
Allah zan tafi aiki, zan je taya.
To shi kenan.
Ai ba a wasa ba rayuwa ba. Wai da shiga na ce ne in ɗan taya ki aikin.
A'a mai gida, ka san ai girki na mata ne. Ka dai shiga dai ɗaki ka huta in gama girki in kawo maka ka ci abinka.
Ani gani ina zaune turus. Amarya na tana aiki ita kaɗai.
A'a mai gida, in dai ba so kake ka rage min ladan ba, to ka koma dai.
A ni ba zan rage miki lada ba, ni ban ƙi a ƙara miki lada.
A'a to ka koma ciki in gama in kawo maka ka ci ka huta abinka.
Yanzu ko magi ba za ki bari ɗan zuba miki da gishiri ba.
A'a, a'a mai gida, ina mai gida.
Ƙawata ke wannan zawarci ya karɓe ki sai inda kika yi ƙiba.
Ƙawata kenan. Akwai wani abun so a cikin zawarci? Zawarci daɗi ne da shi? Babu wani daɗi a cikin zawarci, babu wani abun so a cikin zawarci in gaya miki. Kawai dai alhamdulillahi.
Gaskiya ne, wallahi ni kin ga ɗan zaman nan da nai, wallahi na ƴan watanni ni har na ƙagu ma in bar gidan nan. Kwata-kwata na abu na bar gidan.
To, me aka yi da maza? ‘Yan watannin da kika ni da na shafa shekara 10 zuwa 10 ina cikin zawarci, ban ce komai ba, ban yi magana ba, sai ke da kike cikin ‘yan watanni. Ai wallahi gwara ma za ki tashi ki tashi ki ɗaura ɗamarar yaƙi, baki komai ba, ba a fara komai ba in ga miki ni kin ga zawarcin ma wallahi tallahi ishe ni har na zubar da makaman yaƙi. Allah dai ya mana zaɓin alkhairi.
Sha. To, Allah ya kawo mana ɗauki, amma wallahi kin sa jikina yayi sanyi wallahi, wai an jefa kaza da gishiri.
To Allah ya mana zaɓin alkhairi.
Allah ya kawo mana ɗauki.
Amin ya Allah.
Salamu alaikum. Wai ke ce yau a gidan namu? Shigo mana.
Da wuta ne?
Ina wuta kwana.
Kin ga gaskiya ni ba na son zafi, fito mana kawai da Ina haka?
Daga gida nake, na ce bara na zo na duba ki.
To, gaskiya ne, na gode sosai.
Na Umma?
Wallahi Umma ta je ƙauye, kin san idan ta je ƙauye takan kwana 2 bata dawo ba.
Kada ya tun tafiya da ta nan bata dawo ba.
Tun tafiyan nan dai bata dawo ba, amma kin san ba wani daɗewa ta ba, duka kwana 3 ne.
To Allah ya dawo da ita lafiya.
Amin amin.
Kawata, kin san meye ne? Wani abin farin ciki ne ya same ni, na ce bara na zo na nuna miki. Sauri na ne ya siya mu. Na ce bara na zo na nuna miki saboda ke ba abin da kike ɓoye min, duk abin da kika samu na farin ciki ba abin da kike ɓoye min, na ce to bara na zo na nuna miki domin ki taya ni murna.
Amma gaskiya na taya ki murna kuma na yi farin ciki.
Na gode.
Kai?
Amma ni kin san meye ne ƙawata?
A'a.
Hakan gaskiya ni bai burge ni ba. Saboda ni aure nake buƙata da shi, kuma kawai ina cikin zama sai na gan shi da wannan wayar ya kawo min gaskiya.
Eh to gaskiya ne, kin san babu abin da ya kai aure daraja da mutunci a gurin ƴa mace. Kawai sai dai mu yi addu'a Ubangiji Allah ya ba mu mazaje na gari.
Amin.
Don auren gaskiya shi ne. Na gaskiya wayar ta yi kyau sosai. Allah ya sa mu a danshin.
Na gode.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam ah.
Ya kasuwa.
Alhamdulillah. Ah.
Ya ayyuka.
Malam Falalu.
Eh, ka gane ni kenan.
A to ai mu kwastoma Allah na tuba, yau da gobe ana zuwa ana sayayya, ai riƙe sunan muke.
To ya magana fulawan nan da muka yi da kai?
Kwanaki.
Eh,
Ai kwanaki ai mun yi da kai ne akan buhu ɗaya ₦9,500.
haka yake.
To yanzu kuma fulawa ya tashi daga yanda muka yi da kai a kwanaki ya koma 13,500.
13,500. Fulawar yanzu haka ta koma 13,500.
13,000. Malam Falala, ka kwana biyu baka shigo kasuwa ba kenan. Hala kayan wajen ka ba su kare ba.
To, to kaga dai da buhu 5 nake so in siya.
Eh.
Amma yanzu dole ina ga a bani buhu 3 zan siya.
To, ya ka kuma saurin karaya.
Eh, buhu 3 zan siya gaskiya. Tunda to ai an shiga wani yanayi yanzu. Gashi kana cewa 13,500 wanda da mun santa 9,500.
Kaga ka ai abin ne kasuwa ce, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, abubuwa duk sun canza yanzu shinkafa ma 27 babban ba.
To, Allah ya mana ɗauki. Allah ya kawo mana ɗauke shige mana gaba.
Amu yara suna nan, sai ka je sai ka ba su kuɗin sai su baka.
To shikenan.
Eh.
Na gode Alhaji.
Wala ba komi, haka kasuwar ta zo.
To ba matsala. To ya za a yi sai haƙuri yau da gobe.
Wallahi to ya za mu yi, ba za mu zauna ba ne, dole sai mun hukukuta harkar kasuwar. In muka zauna sai mu cinye jarin.
To, ɗawisu sarkin kwalliya. Ƙawata, kwalliyar ta isa haka mana, kin yi kyau fa. Kin ganki kuwa?
Wallahi so nake in yi kwalliya in yi kyau. In ga yadda in ya zo ma ba zai gane ni ba. Kin san ko inda nake son shi?
Haba ke kuma, ai kina fita ga baki ɗaya rikicewa zai yi wallahi.
Ƙawata, in gaya miki wani saurayi na samu yanzu ina masifar son sa. Yana so na duk abin da na gaya mai shi yake yi.
Ki ce lalle mun yi sabon kamu.
Ƙawata, so nake in ya zo kai ya gane ni ma, in ya ga dama ma garin kallo na kar ya je ya faɗa kwata.
Gaskiya to na ji daɗi sosai.
Baby, ya kake? Ya kake? Lafiya lau wallahi. Ka zo ne? Ka ƙaraso kana ƙofar gidan? To shi kenan ina zuwa insha Allah yanzu zan. Na ji daɗi da ka zo da wuri wallahi. Ga ni nan zuwa. Yawwa na gode. Ya zo. Dama na gaya miki.
Ke ɗin ce masa kika yi biyo ki har nan gurin?
Ke da na gaya miki duk abin da na ce ya min sai ya min, sai dai in ban faɗa ba. Kin kusan san da yake min.
Lallai abin naku da gaske ne.
Eh.
To Allah dai ya sanya alkhairi.
Idan Khadija ta dawo, ki ce mata na zo, na tafi. Amma ban same ta ba, amma zan tafi.
Ok, to shikenan zan gaya mata.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ba sauri muke ba, ba sai mun shigo ba.
Dan Allah.
Sauri.
Wai da ku ne nake cewa ku shigo kuke in shigowa?
Ba sai mun shiga ba, kin ga sauri muke.
Dan Allah ina za ku?
Wata irin unguwa za mu je mai muhimmanci, shi yasa muka yi yau.
Kin san me kuma? A ranki za ki ba mu dalili. Saboda haka za mu je da sirri. Saboda haka ya za ki ba mu da mayafi, za mu je wata ƴar unguwa yanzu za mu je mu dawo.
Shi ne za ku ware ni a dangi ku tafi ku uku ko biyu?
A kin ga ba. Ummatan ba ta nan. Ta fita ki bar gida ba kowa, ki zauna ko me akai kamar kina nan ne. Za mu baki komai labari.
To na ji shikenan, bari in ɗauko mu.
Yawwa ko ke.
To shikenan. Ko ai bana ba ku hannu ba. Jam da mayafi ko?
Idan muka dawo za mu dawo komai labari zai.
Dan Allah wai ba za ku tsaya ku gaya mun ba ina za ku
Ki bari sai mun dawo mana za ki ji komai.
Ni in sa ku bani a cikin gida kawai ta zama.
Zauna umma ba ta nan, ki bari in muka dawo labari kamar kina.
Wannan kuɗi haka ko kin samu wani garin ne kin wanke shi?
A'a. Ke ma kin faɗi gaskiya. To me ya amfanin maza in ba wanke su da sabulu ba?
Gaskiya.
Ai amfanin namiji ka lallaɓa shi, ka lallaɓa shi, ka wanke shi ka samu kai ma. In ba da ƴan dabaru ba, ai namiji ba karɓan kuɗi yake a hannun shi ba yanzu.
Ƙawata, to me sirrin ne? Haba ƙawata, ki faɗa mana sirrin mana mu ma mu je mu ɗan gwada irin wannan kuɗi haka.
Gaskiya dai ka abin da na duba na gani kenan, abin da ka sowa kanka ka sowa dan uwanka.
An gaya miki sirrin bai wuce abu guda ɗaya ba. Ka ririta namiji kaman ƙwai, tare da lallaɓawa, tare da tausasa murya da kyakkyawan lafazi, shi ke sa karɓa abu a hannun namiji. Idan ku kin je kin saka masa murya gangaran kaman ƙaton gardi, ta ya zai ya baki? Haba ba ya kisa.
Alaikum assalam.
Biki ake a gidan ko me?
Wallahi a
Ai ba haka ko biki ake ba na.
San da zuwa, ina kwana. Na gajiya zan. A tashi.
Na kwana.
Kowa yana biɗar jin daɗi amma ko baya yin alheri. Motar kwaɗayi. Motar kwaɗayi. Motar kwaɗayi, motar kwaɗayi, motar kwaɗayi.
Mama ta dawo gwara dawo sai wani lokaci.
Ba
Ina hijabi na da mayafi na?
Wallahi Umma kin ga ƙawayena ne suka zo shine na ara musu.
Ƙawayenki suka zo kika ɗau mu hijabi na da mayafi na kika ba su saboda tsabar rainin naki ya nisa? Kaya na za su saka?
Umma ba haka ba ne ba, ki haƙuri.
Tunda ke kin raina ni sai ki sa ƙawayenki ma su raina ni. In da aka ɗauki naki ki ba su mana saka. Kaya na sa'a su ce ni ko ƙwaya akai? Ko ke ni sa'ar ki ce? Har da zaki ɗebo wasu garada ki tara min a gida da kayo karin ƙara ganin kin tara min mata a cikin gidan nan.
Ni ba mai dalilin aure bace, ni ba dillaliyar mata bace, nan gidan kuma ba bariki ba ne. Idan zama wurin zama ne ba su da su suna neman wurin zama a hanyar ƙauyen nan da na taho duk gashi nan na ga signboard a mammanne. Sunan mai dalilin da nambar wayarsa, su je can su ɗau nambar waya amma ba su san gidan ba su kira shi su riƙa tafiya can. Amma ka ƙara ganin wata baƙar ƙafa wata ƴa a cikin gidan nan ta zo min nan gidan.
Ki haƙuri Umma, bari in je in anso miki.
Abin da nake gaya miki, ina zaki a je wannan littattafan banza. Biki da aiki sai karatu shashanci tafiya ba gudu. Fita ki tafi ki je ki karɓo min kayana. Ki zo ki saka gishiri da kanwa ki wanke min su ba zan haɗa ƙashi na ƙashi na da na wata ba. Mara mutunci wato kin ga mun yi kai ɗaya kin fi ni ma tudu ko? A da fi ma kike mun? Na rantse da Allah sai na miki bugun galila in kika yi wasa a gidan nan. Sai dai zai za mu kulle ƙofa.
Motar kwaɗayi za ta kai ka inda ba ka je ba. Mai kwaɗayi halin kwaɗayi za ya ja ka inda ba ka je ba. To ita dai motar kwaɗayi kar ka hauta don ba ta dace ba. Mai kwaɗayi.
Abin da nake so a dinga duba wannan hanyar gidan nan, ka duba hanyar, ka duba inda yake. Kuma ya dace ku duba darajar gidan nan, ku duba wanda gidan nan yake. Ai abin da ake faɗa ai fara kai, ai ya faka wannan gida.
To amma Alhaji, ai ba yau ka saba mu'amala da banki.
Kan
Kuma sau nawa na kirawo ka akan ka zo ka biya kuɗin nan kake. Ko magana da kake wancan gidan na Burtali Street, ai ba zai biya wannan kuɗin da ake banka.
Alhaji mai kuɗi, abin da ka faɗa ba zai yiwu ba.
na
Gida sai dai a yi gwanjonsa, saboda banki yana da ƙa'ida da kake gani. Gidanka da kake ciki shine daidai da kuɗin da banki yake binka. Don haka dole ka fita ka bar gida, banki ya karɓi wannan gidan.
Kuma Alhaji, ba fa yau ka saba mu'amala da banki ba. Kuma misali idan zaka duba kuɗin nan ba namu ba ne. Kuɗin jama'a ne ake karɓo su ake juya su. Saboda haka ina so ka san cewar idan har baka dawo da su ba, mu ina za mu nemo kuɗin mu ba mutane kuɗin su.
gaskiya.
Saboda haka wannan abu ba zai yiwu ba. Saboda haka babu wannan maganar a yanzu. Saboda haka dukkanin kadarorin abin da ka mallaka ka kawo mana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum
Manaja, ya gari ya aiki?
Alai Sa'idu.
Yau kai ne a gidan na ba? Sa'idu. Malam Nura. Ya jama'a. Baba.
Eh, sannan ku ina gajiya, lafiya lau.
Same ku lafiya.
A lafiya lau wallahi. To madalla. Ke shiga ciki. Muna tattaunawa.
Je ka ina zuwa.
Eh, muna tattaunawa. Ka san shi ne?
Ƙwarai da gaske shi ne mutumin da ya fi kowane mutum ajiya a bankinmu. A sau biyu yana lashe kyauta ta wanda ya fi kowa ajiya da ajiye kuɗi a bankinmu.
To wani ma shi zai lashe in Allah ya
Allah so.
yarda.
Alhaji Allah.
Manaja, lafiya na ganku a gidan mu aini sarki na ne.
Na'am. To lafiyar kenan Alhaji. Domin shi Alhaji mai kuɗi ya karɓi bashin banki. Ka kuma san yadda harkar banki take. Kuɗi ne na al'umma ake juyawa. Shi kuma ya karɓa amma dawo da su ɗin ne ya gagara. To shi ne yanzu muke zuwa muke tattara kadarorinsa muke kiyasun su domin biyan kuɗin da ya karɓa. Wannan shi ne makasudin abin da yake ya kamo wannan.
Manaja, ba za a yi haka ba.
To
Alabashi yanzu ni in son samu ne ka ba shi takardunsa. Ni sai in zo ofis, in na zo banki sai mu warware.
Alai Sa'idu, ba haka tsarin banki yake ba.
Na'am. To ya yake?
Tsarin banki yanda yake sai dai ka sai gidan ka bashi. Shi ne ka'idar mu. Amma mu ba ma irin wannan kasassaɓa, Alai Sa'idu. Kai ma ka sani, sai dai kawai ka nuna cewar baka sani din ba.
gaskiya ne tunda ba yau ka fara mu'amala da banki. Ka san duk abin da ke faruwa a banki.
Ba komai. In dan wannan ne ba matsala. Shikenan.
To yanzu yadda za a yi, ka zo ka same ni idan an koma aiki ranar Monday sai mu yi magana.
To ba komai.
Eh,
Ba komai. Wannan matsalar mai sauƙi. Don haka baba ka kwantar da hankali.
to shikenan.
To masha Allah.
Hakan da suke kurin ganin ya faru, insha Allah za a warware haka.
Madalla. Masha
To shikenan sai an jima.
Ba komai manaja, sai na zo. Ba Nura. Sai na zo.
Nura, madalla.
Yawwa, sai an jima.
Kuma ni abin da ya bani mamaki da yaran nan Nura. A kaman bayanan ya zama ba wansa ne ba kanin Bala ba ne.
Wannan Bala ne na Jakara ba?
Shugaban yan sintiri, shugaban yan sintiri, shugaban yan sintiri ne da kanin sa ne fa.
Shi ne. Kanin sa ne baka ga.
Amma ranar kaga aikin banki ya canja shi.
To ai ka san ita banki in dai za ka riƙe gaskiya da amana.
Sai wani abu. Allah sarki.
To abu ne wanda za ka cika ƙoshi za a rinka biyan ka albashin ka kuma ga AC yana ratsa ka.
Allahu akbar kabir. Wannan su shi bala ba ma shi suka yi ba.
Wace irin rayuwa ce? Yarinya ɓarin kin fice daga cikin gida tun sassafe.
Ko karya yarinyar nan bata tsaya ta yi ba ta fice, ban san inda ta tafi ba, ba za ki gaya min ina za ki je ba, ba komai. Wannan wahala, wannan wahala, Allah ka yanke mana ita. To, ni ma da laifina ne na ja kaina, dama an ce kowa ya hau motar kwaɗayi zai sauka a tashar wulaƙanci. Ban da haka. Ni wannan dai yaro na farko da na bar shi ya fito ina jin da tana can asirinta a rufe. Na tatare don tsabar kwaɗayi ni ma irin nawa. Yanzu ga mu mun zo mun ba kuɗin ba mutunci. Ta zo ya ƙare mun cin mutunci, ita kuma ta zo maimakon ta haƙura mu zauna lafiya. Kar ka ɗora min ciwon zuciya. Sun ne na ji a kaina Allah. Na tuba Allah ka yafe min.
Kwaɗayi, ai mai kwaɗayi, ke mana mai kwaɗayi.
Kuma ke yi nake yi da ke nan.
Wallahi na je gidan su Hauwa ne shine muka kai muka je wanda ba ta lafiya.
Ƙwarai gaskiya ne. Daga gidan kura an tafi gidan akuya. Ko? Ku kenan shigar leƙa wannan gida, leƙa wannan gida, leƙa wannan gida kamar tsofaffin ɓarayi. Menene amfanin wannan rayuwa don girman Allah? In za ki fita daga cikin gidan nan yanzu ban isa ki ce min ga inda za ki je ba. Gaba ɗaya kin raina ni, kin raina ni, kin raina ni, na rasa dalili da asali wannan raini.
Ki haƙuri.
In za ki fita ba za ki ce min zan je wuri kaza ba? Ga kin bayar min da ƙofar gida kamar wani dandalin 'yan iska. Ki riƙa tara min garada kamar an zo ganin likita ana min layi a ƙofar gida.
Ki haƙuri.
A'a, ai zo wurin. In Allah ya yarda ba za a ƙara maimaita abin da ya faru a baya ba. Cikin wannan tarkacen shirgin da yake tarawa, ki fidda guda ɗaya wanda ranki ya kwanta da shi wanda ke so. Ki ce masa ya fito. Ki miƙa shi ga waliyanki a ɗaura muku aure. Ki huta ni ma in huta kafin in kamu da ciwon zuciya.
To shikenan Umma, insha Allah in dai hakan shine zai kwantar da hankalinki, in Allah da zan yi ƙoƙari in yi haka.
Dan na yi kuskure, Allah ma gafurur rahim ne, ai ballantana ke kike neman ki cin ku samu baƙin ciki. Wannan kuskure na riga na yi shi, son zuciya ya ja min masifa. Da na haƙura na barki da wannan yaron wa yake da suna ɗan bara so sako mai Sa'idu.
Sa'idu. Sa'idu.
Kin ga da shi kenan asiri a rufe ƙarshen ta da yanzu kina can zaune. To na sai na je na shiga kwaɗayi. Ki duba bawan Allah nan, ke da ganin sa kin san ba mai kirki ba ne, daga ganin sa tsohon ɗan daba ne. Izo ya tsaya kamar zai jibge ni. Gashi yanzu babu yan kuɗin da muka samu a jikinsa, babu mutunci. To gaskiya na gaji. Ki yi haƙuri, abin da ne a baya kuskure ne na riga na yi shi, a yi haƙuri a yafe min. Allah ma kuma ya yafe min. Ni da Sa'idin zai haƙura ba sai mu tafi ni da ke mu je mu ba shi haƙuri ba.
Kai Umma, maybe yanzu yayi aure ba lallai in mun je ma ya saurare mu ba.
Allah ya zaɓa miki mafi alheri, amma ni dai gaskiya abin da yake min ya ishe ni. Garada daga mai karkatacciyar kafa sai mai karkataccen ƙugu duk ya gasa a ƙofar gidan nan kala kala.
Ai muna can muna wazifa sai na ce to da yake na ji kiran kin san aka ce yau juma'a ne ka da tsaya na samu zikirin da na juma'a.
Gaskiya ne, ai akwai ƙoƙari kai.
Sai na ce to eh muna fitowa sai abin nan. Na ce bari in so in zo in zikirin da
Zan kira min kai.
Allah sai.
Kuma ban yi zaton za ka zo ba. Na sa a raina kuma da baka zo ba ɗin ni duk inda kake zan neme ki ni zan zo. Saboda nauyi ne a kaina. Ban kuma isa in sauke shi ba sai kai zaka sauke min shi. Na zalunce ka matuƙa gaya. Amma ina so don Allah don Annabi. Kar a tsaya tunanin baya. Ka yi haƙuri ka yafe min abin da na maka. So ka san shi Allah duk abin da zaka aikata in tsakaninka da shi ne zai iya yafe maka. In ya so.
Babu.
Amma ba zai yafe hakkin da ke tsakanin wani da wani. Sa ba na iya bacci na ce a nemo min kai duk inda kake. Ba ka haƙuri ka yafe mana don Allah don Annabi abin da muka
To ai Umma ne tun daga wannan lokacin ai abin ya riga ya wuce a tattare da ni. Na san dai a zuciyata bata ji daɗin hakan ba, amma kuma auna na yi Ubangiji Subhanahu wata'ala ma akan masa laifi yawa bawa gafara. To ya kamata mu ma kan abin halittarsa mu zama masu yafiya ga 'yan uwanmu. Ai tun lokacin ne Umma ma na riga na watsi da magana.
Alhamdulillah. Dama shi Allah yana son mutum mai yafiya. Na ji daɗin wannan abin da ka yi kuma na gode, Allah ya ƙara karamcin da kai mana. Ka duba dai ka gani hakkinka ne yake ta ɗale-ɗale da ni.
Aka zo aka yi abun nan kwaɗayi zuciya shaiɗan ya shiga zuciya ta yi tiƙa min rawa. Akan abin duniya na ƙika na juya maka baya akan abin da babu shi a cikin hadisi, babu shi a Ƙur'ani, babu shi a duk wani littafi mai tsarki. Kuma da ke Allah shi ba azzalumin bawa ba ne. Kuma ni na tabbatar Allah yana so na da rahama ne ya min wannan azabar a duniya na gane cewa kuskure ne. Ka duba ka ga. An yi auren nan ba inda aka je. Amma har an yi an gama. An mai min da ya bazawara.
Kuma ban ji daɗin jin wannan baƙin labarin daga bakinki ba. Wanda kuma da na san cewa zan sami wannan baƙin labarin zai fito daga bakinki, to da ma ban ansa wannan kiran ba, sai dai in ce a miki haƙuri ga wani uzuri na. Soyayyar da Khadija ta nuna min da ƙaunar da ta nuna min har ta yi auren, bibiyar addu'ar da nake mata Allah ya zaunar da ita a gidan miji. To ba za mu ce addu'a ba ta karɓu ba. Shi Allah kan juya lamarinsa ga abin da zai zama ma bawa alkhairi. Ko da zai zama shiri a gare shi sai ya canza ya zama alkhairi a gare shi. Ban ji daɗin wannan labarin ba.
Kuma roƙo na biyu da zan maka, tunda dai har abun nan gashi ga yadda ya koma, ka yi haƙuri. In ƙara baka haƙuri akan haƙuri. Ka dai ƙaunaci Khadija, Khadija ta so ka. Na yi uwa ne makarɓiya ne katsalandan na daka tsalle na shiga tsakiyar ku. Shaiɗan ya sa na yi duk abin da na yi. Ku yi haƙuri. Ka yi haƙuri yanzu. Ina ganin Allah ne bai rubuta cewa matarka ba ce Khadija tana budurwa. Tunda har Allah ya rubuta cewa gashi an yi abin nan bai je ko ina ba, me zai hana ka yi haƙuri? Ka da yanzu ka auri Khadija.
Alhamdulillahi, na ji daɗin wannan maganar naki kuma ina farin ciki da haka. Sai dai ina son ki sani cewa dama yakan samu ma bawa wani lokaci sau ɗaya ne. Idan ya yi amfani da shi sai ya ji daɗinsa, idan kuma ya sakaci wannan damar ta kuce masa, to har ya gama rayuwarsa ta duniya ajalinsa ta zo ba za ta sake dawo masa ba. To a yanzu dai wannan damar zan iya cewa ta kubce miki, ta kuma kubce wa ‘yarki. Amma zan ci gaba da yi muku addu'an Allah ya ba ta miji na gari wanda ya fi ni halayya da suke. Amma kuma abin da ni nake gani kuma har yanzu ina nan a yanayin yadda kika sani. Ban canza ba kuma ba ni da halin da zan iya kama event center ɗin nan.
Kar ka damu, ba sai ka kama event center ba. A nan tsakar gidan za a yi duk abin da za a yi. Kai ni ina mai maka ma alwashi da alƙawarin cewa idan ka ce daga wurin ɗaurin aure a wurin ma a fito maka da matarka daga kai sai ita ka kama hannunta ka fito, wallahi na amince. Abin da Allah ya sare maka na sadaki wanda shine wajiban shi na lamince kawai ka kawo a yi abin nan a gama, ba ruwanka da magana wani lefe wani mai tunda dai matarka ce ba za ka bata ta yawon tsirara ba.
Abu ne wanda yake ba kanmu ne faru ba amma hakan ta faru. To amma yanzu kamar yadda kika nema min wannan alfarman kika nuna ba kya buƙatan komai sai sadaki, to dama wannan damar ta ce kika ari baki kika ci mata albasa. To gaskiya ni ma zan nema ma wani alfarma, zan kuma nema ma wani wannan damar kamar yadda kika bani ki ba wani. Kuma
Kana so ka ce min baka yafe abin da na roƙe ka ka yafe mana ba kenan.
kamar yadda Allah ya sa kika gane kuskuren ki kika sauko, to gara idan Allah ya kawo mata wanda take so, to ki ba shi daman ba tare da kin buƙaci waɗannan bidiyoyin ba. Kuma zan ci gaba da yi muku addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi ya bata nagari.
Abu ya maso fa wallahi.
To me kika shirya mana ne?
Kawata, in ban da abinki wani shirye-shirye, auren nan fa ba na farko ba ne. Kin gan wancan baba ta ce ta sani dole na aure sa. Amma kin gan wannan ina son shi tsakani da Allah kuma yana so na. To kin gan ko da an ɗan tara mutane kaɗan an muna addu'a shikenan ya ishe ni.
Haka ne, to dama na zo ne in tambaye ki wannan anko ɗin guda ɗaya ya isa ko kuma za mu ƙara.
In ban da abinki, wancan guda ɗayan ya isa. Wanda bata da ƙarfi za ta iya sa kowane irin kayanta ta zo, ni dai kawai a zo a taya ni murna nake so.
To shikenan, dama dai na zo ne na ji halin da ake ciki saboda na ci gaba da sanar da ƙawayenmu sauran abin da muke ciki. Shi yasa na ce bari in tuntuɓe ki in ji ya muke ciki.
To shikenan ƙawata.
To ni bari in tafi, duk yanda kuka yi sai in ji ki.
To mu je na takalmi.
Yau na ganki cikin farin ciki.
Ba dole yau ka gani cikin farin ciki. Kai kanka in ka san abin da ya sa ni cikin farin ciki, kai ma za ka kasance cikin farin ciki.
To wannan wani irin farin ciki ne kuwa?
To albishirinka.
Goro.
Fari ko ja?
Fari.
Dama umma na ne ta ce na sanar da kai cewa ka turo.
Dan Allah. Kai, amma na gode wa Allah, na yi farin ciki sosai wallahi. Kai, amma gaskiya na ji daɗi. Haba ko kefa? Haba dan Allah. Yanzu kika burge ni wallahi, amma can sai yawo kike da hankali na kai. Amma na ji daɗi sosai gaskiya. Na ji daɗi sosai wallahi.
A'a.
Umma, ina kwana Umma.
Na'am. Lafiya ƙalau, ina gajiya.
Ba gajiya, ya gida, ya kwana biyu Umma.
A'a, kai, gaskiya abin sha'awa. Kin ga inda kika yi kyau? Haka nake so. Kin ga inda kika yi wani kyau, kika yi fresh. Gaskiya auren nan ya karɓe ki. To, kin ga ƙawaye, Aminiya, kada matar da ta zo gidan mijinki ta zo ta ziga ki, kika zo kika wa mijinki abin da ba daidai ba. Yana yi bari na bari. Kin ji ko? Kar ki yadda ki sauka daga kan tarbiyyar da muka baki. Yarinya kin yi kyau kamar ba ke ba? Kai, gaskiya mijin nan naki Allah ya masa albarka. Kai, Allah ya muku ma albarka gaba ɗaya. Kowane lokaci addu'a nake. Kowane lokaci addu'a nake saboda ni kwanciyar hankalinki shine nawa. Ai yarinya ka ta zauna a gidan miji shine kwanciyar hankalinka. Kuma sannan ki iya tattali. Ba a son mace albabazazzara. Kin san halin rayuwar nan ba. Kin san komai yayi tsauri. Kar ki ga an zo an ajiye miki komai buhu buhu. Ki yi almabazaranci, ki riƙa ɗiba kina watsan masa da kayan abinci. Dan ko ɗiba kika dafa da yawa kika zubar a magudana, kin ga kin yi almabazaranci ko? Kin ga kuma Allah ba zai bar ki baro masa'u. Mijinki ba abin da baya miki, ba abin da baya mana. Duk abin da yake so ki masa, ki bi mijinki sau da ƙafa. Kin ga auren da ya mutu wancan kwanaki, ko in ce ya fi ƙarfin kwanaki shekaru, ai kin ga kin daɗe baki samu miji ba ko? Yanzu Allah ya kashe ya ba ki ɗan albarka. To ki ririta, ki ririta. Ni ma wallahi da an samu wani ya ɗan aure ni, ni ma haka nake so. Saboda ai da ƙarfi na ko? A'a. Ina sha'awar in ga yarinya ta aure in ganta luƙui-luƙui ba kamar kazan mayu ba. A'a. To, ruwa ruwa. Yarinya albarka.
Umma, kafin na manta.
Na'am. Eh.
Ya ce da in ɗan baki ki sayan goro.
A'a, kuma dai?
Haka Umma.
Kai. Kai, wannan yaro Allah ya masa albarka, Allah ya bar ku tare.
Amin, amin.
Allah ya ba ku zuri'a mai amfani.
Amin Umma.
Kai. Ba a gajiya. Komai a tafi, abinci, abin sha. Naman zabin nan ran haka aka yanko min zabi guda huɗu aka kawo mini. A'a.
Ba komai Umma.
Allah ya masa albarka wallahi.
Amin Umma.
A'a.
Umma, kafin na manta me zaki ce? Bari na shiga na dafa miki.
To. Je ki dafa abinci. Ki dan dai duk ma dai abin da ki dai dafa abin da kike so. Eh, ki dafa abin da kike so.
To bari na shiga da To Umma.
Eh, je ki dafa. A'a. Ikon Allah. A'a. Ai, Allah ya kashe ya bani. Allah ya ci gaba da zaunar da ke lafiya.